Cewa an gan shi tare da wato tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, Abubakar Atiku, Turakin Adamawa. Shin me ya ja hankalinka na ba shi Cika Malami, tsohon minista, wannan shawara?
Da kaga suna sai Cika Malami, sai kaza kaza, suna tura shi. Ni na san ko cikin gidansu suke, maƙiya ne na. Shi za ganin wasu in an ka hito suna magana ayyukan alheri na Ƙaura, kan shi kyauta, in zai kyauta bai iya kyauta. Asha! Daga wannan kuskure na musulmi. Kuma inda kai na an ka ba an iya. To, Inda wani an ka ba, mutum kai mai murna ka roƙi Allah shi baka.
Ban bai zo gare.
Sai kai ta ƙoƙarin sukan waɗannan ayyukan alheri.
Duniya juyi juyi, ai kuwa ta juya da mu da ta kawo mana kafar yaɗa labarai ta IMS Online. A daidai lokacin da lokaci ya canza, abubuwa kuma suka sauya, ita ma shahararren kafar yaɗa labaran nan ƙwaya ɗaya tallin da ke jihar Kebbi, wadda ke kan manhajar YouTube, wato IMS Online, ta shirya babbaje baje kolin ayyukanta tare da faɗaɗa su domin jin daɗin al'umma, kamar shirin al'adunmu gadonmu, shirin matasa ku kama sana'a, tarihin magabata, siyasa rigar 'yanci, labaran ƙasa gami da na ƙetare, shirin ku faɗi ra'ayinku, shirin ɗakin da ka raina, damben gargajiya, lafiyar ka jarinka, ilimi gishirin rayuwa da dai sauran.
Jama'a masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kuma sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuma a cikin wannan shiri naku mai farin jini, wato shirin Siyasa Rigar 'Yanci. Kar dai ku manta, shirin Siyasa Rigar 'Yanci shiri ne na tashar IMS Online TV, wato Information Management Services, wanda ke ba ma 'yan siyasa dama domin su shigo su tattauna su kuma baje kolin al'amuran da suka shafi siyasa tun daga matakin ƙasa Najeriya har zuwa mataki wato jihar mu ta Kebbi. A yau muna tare da wato tsohon ciyama na ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, Alhaji Umar Na Mashaya Digi, kuma mu'assisin gidauniyar nan mai suna Ige Baba Digi Foundation. Honorable, mune maka barka da shigowa cikin wannan zaure. Honorable, gashi ka shigo wannan shiri na Siyasa Rigar 'Yanci, wanda wannan shiri kacokam yana baku dama domin ku shigo ku tattauna al'amuran da suka shafi siyasar Najeriya da kuma al'amuran da suka shafi siyasa nan gida jihar Kebbi. Abubuwa da yawa sun faru kawo yanzu da ake gudanar da wannan mulki tun daga matakin ƙasa har zuwa matakin jiha. Ya ka gamsu da ludayin riƙon wannan gwamnati a halin yanzu?
To, alhamdulillah. Ka san ni zama na ɗan siyasa kusan shekara 30 da sama. Yawwa. So ni ban cika son maganan sama ba, maganan federal. Abin da yasa har yanzu ƙaramin ɗan siyasa nake. Ban wuce a ce ina hulɗa da gwamna ko wani sanata ko ɗan majalisar tarayya da sauransu. Har yau hannuna bai isa can ba cikin iyawa Allah, kuma na gode ma Allah da ni'imomin da ya mini cikin al'amuran rayuwa gaba ɗaya. So ni kullum magana ta bata wuce Ƙauran Gwandu ba. Inda na sani, inda nike, inda kuma nika ganin abubuwa na gudana. So alhamdulillah, ita jihar Kebbi Allah azurta ta da gwamna kuma mai kishin gida, ɗan gida, kuma wanda duk sanda ya samo gidan yaka
waiwayowa
a samu sauƙin al'amuran rayuwa. So zuwan gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, zama ne gwamna zuwa yau, in ka ce za ka zo ka yi bayanin ayyukan alheri daban-daban da ya dasa na ci gaban jihar Kebbi da al'ummar jihar Kebbi, to sai dai ka ɗan ɗebo kaɗan. To wannan ne so da yawa in ka ga muna faɗi, to ɗan adawa sai ya bi inda ya laɓe. So alhamdulillah, kusan ita siyasa kamar rayuwa ce. Akwai siyasatul islamiyya, akwai littattafai da yawa da suka magana akan siyasa a musulunci. To wannan demokuraɗiyyar ma ai ana magana akan siyasa. To abin da a babban lalurar da siyasa ta samu a yau wanda ya saba ma inda muka hito. Inda muka hito ana siyasa da mutunci da mutuntawa. Yanzu kuma sai ka ga mafi yawa suna kuri da yin abin da ba daidai ba A cikin siyasa.
a cikin siyasa.
Kuma akwai wasu kuma bayan ka wahala cikin al'amarin su kuma su yi ƙoƙarin ganin ma kai baka cancanta ba, duk ana samun wannan. Wanda yake dauri gaskiya siyasa tana mutunta ɗiyanta, kuma shugabanni suna mutunta talakawa, talakawa na mutunta su. Kuma lokacin gaskiya siyasa aka yi domin ra'ayi, domin so, domin yarda. Ba siyasa aka yi irin wannan ta mi zan samu ba. Za ka ga da yawa 'yan siyasa da mi zan samu. Sannan bayan an samu, 'yan siyasan zamani da yawansu suna da rowa. Sai ka ga mutum ya samu aƙalla miliyan 1. Amma ko gidansu ko maƙwabta ne ko 'yan uwa ne ko talakawan garinsu, sai ka ga kowa bai son ma ya san ya samu. Wanda ke da wuri ba haka aka siyasa ba. To wannan siyasar da aka yi yanzu tana da haɗarin gaske. Kuma insha Allah idan 'yan siyasa ba su canza ba, to da wuya al'amuran su yi nasara, saboda ita rowa tana roshe mutane, tana roshe al'umma, kuma tana roshe mai yinta. Wannan shi yasa ga da yawan 'yan siyasa masu ganin za su yi rayuwar rowa, to in kana iya taimakon wani ciwo suka ji, sai su ta condemning ɗin ayyukan alherin 'yan siyasa. Shi yasa ganin wasu in an ka hito suna magana ayyukan alheri na Ƙaura, kan su kyauta, in zai kyauta bai iya kyauta. Asha! Kaga wannan kuskure na musulmi. Amma inda kai na an ka ba an iya. To, To tunda wani an ka ba, bakin kai mai murna ka roki Allah shi baka, sai kai ta ƙoƙarin sukan waɗannan ayyukan alheri.
amma ai abin bai zo gare ka ba.
To suka ba ta ɓata aikin alheri. Kuma duk musulmi kaga Allah ya ɗaukaka ya zama babu inda aka cewa ga kuren shi.
Sai wurin kyauta.
Eh, sai wurin kyauta. To ya kamata shi gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda ina jinjina ma gwamnan jihar Kebbi Kauran Gwandu, kuma ina ƙara kira da shi ya ƙara gode ma Allah, don ni na san ya gode ma Allah. To shi ƙara.
Na'am. A satin da ya gabata ka yi hira inda kake ba da shawara ga tsohon ministan shari'a Cika Malami cewa ya zauna jam'iyyar ta APC, la'akari da cewa an gan shi tare da wato tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Abubakar Atiku, Turakin Adamawa. Shin me ya ja hankalinka na ba shi Cika Malami tsohon minista wannan shawara?
Cika Malami ɗan Kebbi ne. Kuma ko ban da hulɗa da shi, ina da hulɗa da wasu mutane a gidansu. Kuma tsakani da Allah suna mutunta ni. Ko yaushe in abu ya zo, idan ka ga ba a son a faɗa ma mutum gaskiya, to sai ka faɗa mai gaskiya ko da bai yarda ba. Wata rana in Allah ya so zai tuna. Ya sani lokacin da yana minista wasu abubuwa sun ɗan shiga tsakaninmu. Kuma na ga ana rubuce-rubuce a ɓace ni. Wannan ni dama ina kira ga duk mai so na, in don ɓaci ɗai da wani zai mini, to in ma ya tanka mini, wallahi ya ci amana ta. Shi yasa ganin duk duniya ba a ganin wani yaro ya yi rubutu ya shiga min faɗa ɓaci, a'a. Sai dai ya tallata ayyukanmu na alheri, amma dai ya ce wai ya ɓaci wani, an ɓaci.
Ya kare.
Ni ban ko ga dalilin wani ya kare ni ɓaci. Ɓacin nan shine ya ɗaukaka ta. So Cika Malami musulmi na ɗan jihar Kebbi. Kuma ya zama ministan shari'a lokacin jam'iyyar APC. Kuma APC ɗin nan ta albarkace shi, ya albarkatu ciki. To yanzu ya barta kuma tana nan, tana da gwamna a Kebbi. Tana da kujeri masu yawa a Kebbi. Jiha ta kenan. Ita ka mulkin Kebbi, ita ka mulkin Najeriya. To da Allah in dai masu son waɗanda ake kewaye da shi da gaske masoya ne na, to ina ga shi nan.
Kana ganin ko da yana tunanin haɗa kai da wasu jam'iyyu domin kila yana ganin kamun ludayin gwamnati tun daga matakin ƙasa da jiha kila bai daidai da abin da ya kamata a ce al'umma sun samu ba.
Ko lokacin da yana minista ana kuka da shi, ana kuka da gwamnati su. Ka gani? Saboda in ma suna ganin wagga gwamnati ba ta yi musu daidai ba misali, to su ma sun taɓa yi musu wa wasu daidai ba. Saboda haka yin hankuri cikin wannan, waɗanda kaga suna sai Cika Malami sai kaza kaza suna tura shi. Ni na san ko cikin gidansu suke maƙiya ne na. Saboda shi ya san mulki, ya san gwamnati, ya san haɗarin mulki, ya san haɗarin gwamnati. To waɗansu na sha'awar a yi mai abin da ka tozarta shi ko iyali ne. Ni kuma Allah ya sani duk wanda kaga ina faɗa da ɗan uwa musulmi, ko ɗan jam'iyyar can ko ɗan jam'iyyar can. Ba in ka duba ba ka taɓa jin na ambaci uwayen wani wanda muka hulɗa, sai dai wujuhut takrim. Saboda uwaye sun haifi ɗa, har na taɓa hulɗa da shi. To idan na yi mugun kalamai ga uwayen, to wane mutunta kaina na? Ai uwayen uwaye na ne. To sannan shi Cika Malami musulmi ne ɗan jihar Kebbi. Mahaifi ne ya unhwanar da wasu. To saboda tun da ko ya unhwanar da wasu, ko da mutane sun gaza ba shi shawarar gaskiya, ya kamata ya ji wata shawara ta gaskiya ga ɗan jihar Kebbi.
Kamin ya ji ga wani. Kuma ko da bai yarda ba, akwai lokacin da zai ɗauko wannan hirar, ko da ni ban duniya, ya gane na taɓa faɗa mai gaskiya, ya ƙi yarda. Kuma ba wai Cika Malami ba, duk ɗan jihar Kebbi ya yi abin da ba daidai ba, sai na faɗa mai gaskiya, ko bai yarda ba, oho. Cika Malami ga ido, in Allah so rabo ne da shi ganin Allah so kila ko waya, kila muna kusan shekara 4. Amma duk da haka nan dai, tunda musulmi ne, ɗan jihar muna, ɗan uwan muna, hakkin muna mu faɗa mai gaskiya. Wannan shekara 2027, in Kaura na da rai, da yarda Allah tashi ce. Saboda haka ya zo ya bi a yi komi da shi lahiya. Idan Allah ya bashi wata kujera cikin wannan lokacin, a yi da shi. In ma Allah bai bashi ba, ya ƙara hankuri a yi da shi. Saboda ita siyasa, duk wanda ka ce hito ai kaza, to baka gane ruwan da za ka shiga ba su kai ga kwauri ba sai ka faɗa. Ka ga mutum Ko kana da doguwar sanda, ai siyasa bala'in ta yawa gare.
Ko da kana da doguwar sanda.
Kamar mu da muka ɗan daɗe ciki mun sani, yanzu da mu yanzu garin mu kai muka so kai takarar kansila. To duk masu kewaye ka kai takarar kansila, ba da wuya ka samu mutum guda mai kawo 100,000 ce riƙa. Sai dai a kai za ka biɗo cikin dukiyarka na za a shiga mota, ciki za a ci abinci, ciki za a shiga jirgi, ciki za a yi komi. To in Allah kawo rashin nasara, inda an kai nasara kuma mafi yawan masu turawa nan canza suna. Yanzu abin da mun kai a PDP da wahalar da mun kai a PDP, mun kai faɗa da APC, bai isa darasi ga ɗan jihar Kebbi, ɗan Najeriya ba? Waɗanda mun ka faɗa, mun kai hitina, mun kai komi, yau suna ina? Duk sun dawo sun bi APC.
Gaba ɗaya.
To kaga ka yi faɗa da ɗan uwanka, ka yi abin kaza, kuma ka bar jam'iyyarka, ka je ka bi shi, buƙata tai ta biya. Kuma shi ko ya baro ka can ya dawo ya komo inda. To mi an kai? Saboda haka Cika Malami hakkina ne in faɗa mai gaskiya, ko ya so ko kar ya so, ko ya ji ko kar ya ji, ko ya yarda ko kar ya yarda. Na sauke nauyin musulunci da Allah ƙaddara tsakanin mu da shi. Kuma ƴan uwa ne da nika hulɗa da su, kuma su sun san cewa za su gano abin da na faɗa mai ba cin mutunci ba ne, ba rashin kunya ba ne. Kuma ba girmuwa ta yi ba, balle wani ya tunanin ya girman ko kaza kaza.
Ko ba warin ba shi shawara kake ba.
Kuma ni na kai shekaru in ba shi shawara ko da shekara ce 100. Balle na tabbata in an ka garga Cika Malami akwai wuya ya girme ni a rayuwa. 79 ni gama primary school. Saboda haka ban san sanda ya kare ba, amma dai 79 ni gama primary school aji 7. Saboda haka ban tsammanin Cika Malami yana iya girmuwa ta, ban tsammanin wannan. Saboda haka hakkina na in faɗa mishi gaskiya, kuma na tabbata ta isa ga kunnuwa ne. Saboda kamar ni da na ɗan daɗe cikin siyasa, in ni magana akwai abubuwan da nika gane sun shiga ga kunnuwan mutum, kuma yana iya gane ba su shiga ba. Saboda haka alhamdulillah.
To jama'a masu kallon mu da sauraro, kamar yadda kuke gani, shiri muke kawo muku na musamman na Siyasa Rigar 'Yanci, inda muke tattaunawa da Alhaji Umar Na Mashaya Diggi, wato tsohon ciyama na ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo kuma mu'assasin gidauniyar Ige Baba Diggi Foundation. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, mu nisa mu sha ruwa, ku dakace mu.
Duniya juyi juyi, ai kuwa ta juya da mu da ta kawo mana kafar yaɗa labarai ta IMS Online. A daidai lokacin da lokaci ya canza, abubuwa kuma suka sauya, ita ma shahararriyar kafar yaɗa labaran nan ƙwaya ɗaya tallin tal da ke jihar Kebbi, wadda ke kan manhajar YouTube, wato IMS Online, ta shirya babbaje baje kolin ayyukanta tare da faɗaɗa su domin jin daɗin al'umma, kamar shirin al'adunmu gadonmu, shirin matasa ku kama sana'a, tarihin magabata, siyasa rigar 'yanci, labaran ƙasa gami da na ƙetare, shirin ku faɗi ra'ayinku, shirin ɗakin da ka raina, damben gargajiya, lafiyarka jarinka, ilimi gishirin rayuwa da dai sauransu.
Jama'a masu kallon mu da sauraro, barkan mu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Yanzu hira za ta ci gaba. Ranka ya daɗe, ga shi wannan gwamnati tana dab da cika shekara 2. Kuma a iya cewa matasa su ne ƙashin bayan kowace gwamnati ko kuma kowace al'umma tun lokacin sahabbai da suka jagoranci yaƙi. Kuma su ke taka muhimmiyar rawa wurin ganin cewa al'umma ta samu ci gaba. Shin a kuma ɗayan ɓangare ana ganin cewa ba su da aikin yi. Ta wannan gehen kana ganin ya wannan gwamnati za ta shigo domin ta tallafi matasa, ta samar musu abin yi?
To alhamdulillah, ita matasa fa sun yi gwamnati matsala. Akwai abin mamaki da dariya da tausayi ga mafi yawan matasan yau. Yanzu ga matashi abin da yaka so ya ji daɗi bai wahala ba. To In za ka tuntuɓi matashi, tsakani ne da Allah, haka na ya ga mahaihi ne ya rayuwa? Ba haka na gani ba. Kamar mu ɗiyan talakawa, mahayin mu sun yi noma. Mun yi noma tare da su. To yanzu matashin da ka son ya ji daɗi bai wahala ba, ya aka ya ji daɗi? Sai sata da rashin gaskiya. To abin da a babban matsalar da matasa suka fuskanta, mafi yawan matasa ya ce na yi digiri ban da aiki, na yi masters ban da aiki, na yi PGD a abin nan kai, PhD ban da aiki.
PhD.
Ha, wacce maka karatu sai aiki. Yanzu akwai mai masters, in ka biɗe ka aikin gwamnati bai iya yi. Saboda mi? Ya biɗi sana'ar da shi ka yi.
Wanda ta riƙe shi.
Kuma ta riƙe shi kuma ta isa ya wadatu. To yau matasan mu mafi yawa su aikin gwamnati suka jira, wanda ke aikin gwamnati kuma ya ƙare. Ko da muka fara aikin gwamnati ko 3,000 ba ba. Yau wasu irin mu suna ansa har kusan 300,000, amma ba su yi ta wahala. Saboda abin da nake kira ga matasa da waɗanda sun kaɗan samu wani abu ga gwamnati da waɗanda ba su samu ba, su biɗi sana'a yi. Duk matashin da ya dogara da aikin gwamnati bai hita yunwa, bai hita talauci, bai hita baƙin ciki, bai hita damuwa. To sai su zama wai kaga matashi ya yi wanka ya kunya ya kaci. Yanzu ni sai in ɗauki kwai in ciko da gona da mota ta ina talla abina wuri wuri. To kira na ga matasa, su biɗi kasuwancin, su biɗi sana'a, ko suna biye da 'yan siyasa ko suna biye da wa, in an taimaka ma biɗi sana'a, kuma kar ka rama jari. Jari ko? Kada ka rama jari, da ka riƙa jari shiga sana'a. Kaga abin da Allah zai yi. Akwai albarka cikin kasuwanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar akwai albarka cikin kasuwanci. La'alla noma, la'alla saye da saisuwa, la'alla kiyo da sauransu. Amma abin da ka ɗebe albarka, yaudara da aka sawa ciki. In ka sa yaudara, ko ina ba ka kai.
to ina ba ka
Amma in dai ka riƙe Allah, ina baka tabbaci samari, matasa, ku riƙe Allah, ku kama kasuwanci, ku ga abin da Allah zai muku insha Allah.
To masha
Ba alfahari ba, rayuwa. Kaga yanzu ga ni saboda Allah ya taimaka ina da kasuwanci. Babu mai cewa ya tsinkaye ni gidajen 'yan siyasa. Babu a ce an gane gidan wani, an gane gidan wani. Duk ɗan siyasa ni ce shi nika bi kuma nan na ni tsaya. Lokacin da ce Atiku Bagudu muna hulɗa, ba mai cewa ya ganin gidan ɗan siyasa. Lokacin da ce Aliero, ba mai cewa ya ganin gidan wani. Yanzu da ce Ƙaura kuma gidan ni tsaya, ba mai cewa ya ganin gidan wani. Ko ɗan majalisar tarayya ya zo, ko wani sanata, ko wani babba, ba a cewa an ganan Garkati. Amma in shi ya fita yana daga yana so ya gana wannan, alhamdulillah. Amma dai ka je takanas in tai Garkati da ni. To saboda haka ku biɗi sana'a, in kun biɗi sana'a, masu gidajen ku sun yi ganin girman ku kuma sun yi taimaka muku insha Allah.
To masha Allah. Masu kallon mu da sauraro, hira muke kawo muku kai tsaye, wato shirin Siyasa Rigar 'Yanci. Kuma shiri ne wanda tashar IMS Online TV ke ba ma 'yan siyasa dama domin su shigo su tattauna su kuma yi baje kolin al'amuran da suka shafi siyasar ƙasar mu Najeriya da ma jihar Kebbi baki ɗaya. Inda muka tattauna da Honorable Umar Namashaya Digi, wato mai fashin baki kuma ɗan siyasa wanda an ga yau an ga jiya, kuma muna fatan a ga gobe. Honorable, mun gode da lokacinka da ka ba mu muka tattauna wannan shiri. Da fatan in muka neme ka za ka sake zuwa nan ka feɗe mana biri har wutsiya.
Insha Allah.
Sunana Yahaya Abubakar da na jagoranci wannan shiri ke cewa ma'assalam.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zaƙaƙalar zazzakar tashar da aka zaƙulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.